Jama'a, Assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa a wani sabon shirin labarun mako. Kamar yadda muka saba, za mu tunatar da ku manyan batutuwa da suka mamaye kafafen yaɗa labarai a makon da muke ban kwana da shi. Sunana Victor Matthias. Ma'aikatar Shari'a ta Amurka ta cimma yarjejeniya da Julian Assange don amsa aikata laifi guda ɗaya na haɗa baki da yaɗa bayanan sirri ba bisa ka'ida ba, a wata yarjejeniya da ake sa ran za ta kawo ƙarshen tuhume-tuhumen da ake yi wa WikiLeaks a Amurka. Kungiyar kare hakkin musulmin Najeriya ta bayyana damuwa game da zargin cewar gwamnan jihar Sokoto na shirin tuɓe sarkin musulmi Muhammad Sa'ad Abubakar na uku. Babban daraktan ƙungiyar ne ya bayyana damuwar a cikin sanarwar da ya fitar a ranar Litinin, sai dai gwamnatin jihar ta musanta zargin. Yayin da maganar tsaro ke ci gaba da ɗaukar hankulan ƙasashen yankin Sahel, musamman a iyakokin Nijar da Najeriya, ƙungiyar IOM da tallafin ƙasar Amurka da kuma waɗansu ƙasashen Turai sun gina wurin bincike na kwakwaf a iyakar Nijar da Najeriya. Wannan matakin dai domin ƙarfafa tsaro da hana safarar makamai da miyagun ƙwayoyi da binciken mutanen da ke shiga ƙasashen biyu ne. A ranar Talata ne aka gudanar da shagalin bikin auren fitaccen mawakin Afrobeat, Davido Adeleke da Chioma Roland a wani kasaitaccen bikin auren gargajiya a birnin Lagos da ya samu halartar manyan baki. Wasu 'yan bindiga da ba a san ko su wane ne ba sun kashe mataimakin shugaban Jami'ar Usmanu Danfodiyo da ke Sokoto, Farfesa Yusuf Sa'idu. Mataimakin shugaban jami'ar, wanda farfesa ne a fannin ilimin halitta da ƙwayoyin halittu, yana kan hanyarsa daga Sokoto zuwa Kaduna ne lokacin da 'yan bindigan suka kai hari suka kashe shi akan hanyar Gusau zuwa Funtuwa. An tabbatar da mutuwar wani jami'in hukumar yaki da fasakaurin Najeriya a yayin da yake halartar wata ganawa da kwamitin majalisar wakilai. Sanarwar da mai magana da yawun majalisar kuma shugaban kwamitin ta akan harkokin yaɗa labarai da hulɗa da jama'a, Akin Rotimi, ya fitar ta ce yayin ganawar da misalin ƙarfe 1 na rana ne lamarin ya afku. Tsohon gwamnan Kaduna Nasir El-Rufai ya maka majalisar dokokin jihar a kotu akan ikirarinta na zargin cewar gwamnatinsa ta shekaru 8 ta wawure naira biliyan 432 inda ta bar jihar cikin ɗimbin bashi. A ranar Laraba ne El Rufai ya maka majalisar gaban babbar kotun tarayya da ke jihar akan tauye masa hakokinsa. A safiyar Laraban ne aka wayi gari da samun tashin gobara a matatar man fetur ta Dangote a jihar Lagos da ke kudu maso yammacin Najeriya. Wata wasika da ɓangaren hulɗa da jama'a na kamfanin ta aika wa 'yan jaridu ya ce gobarar wadda aka kashe ta tun da sanyin safiya ba ta yi illa ga kamfanin ba, kuma babu wani ma'aikacin kamfanin da ya samu rawani. Hukumomin Najeriya sun ayyana dokar ta bacci a ƙasar tare da kaddamar da matakan daƙile yaduwar cutar amai da gudawa da ake kira kwalara wadda ta hallaka mutane sama da 50. Cibiyar kare yaduwar cututtuka ta kasa a Najeriya, wato NCDC, ta ce matakin da ta ɗauka na maido da cibiyar kula da ayyukan gaggawa na cutar kwalara ta kasa ya biyo bayan nazari kan cutar da hukumomi suka gudanar a makon jiya. Shugaban Najeriya Bola Tinubu da mataimakinsa Kashim Shettima sun gana da gwamnonin jihohi 36 na tarayyar ƙasar tare da ministoci, inda suka tattauna kan batun sabon mafi ƙarancin albashin ma'aikata da ma sauran batutuwan da suka shafi tattalin arzikin ƙasar. A ranar Juma'a ne kuma shugaban Najeriya Bola Tinubu ya mika saƙon jajensa ga 'yan kasuwa da shaguna da dukiyoyinsu suka ƙone a gobarar da ta tashi a kasuwar Karu a daren Alhamis. Da yammacin Alhamis gobara ta lakume wani yanki na kasuwar inda ta lalata ɗimbin dukiya da sauran kayayyaki masu daraja. Takaitattun labarun makon kuma kenan, a madadin duk wanda suka dafa muka kawo muku wannan shirin. Ni Victor Matayaf ke cewa a wuni lafiya. Wassalam.